Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin ƙaya, babi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bilkisu. Kwanaki 4 cif bana zuwa ofis, ina gida ina jinyar hannuna, yayin da kullum Ummi ke tare da ni. In gidanmu kuwa ba sa yi ne, suna gidan rasuwa, barci kawai ke kawo su gida. A kwana na 5 na shirin komawa aiki don na ji sauƙi sosai. A kuma daren ranar ne Yaya Kasim ya dawo. Na yi farin cikin dawowar tasa, don ni kaina na san idan na ce ba na son Yayi Kasim na yaudari kaina. A yan kwanakin nan da baya nan sosai na yi kewarsa. Tun a daren yake jera min tambayoyi akan hannuna, bai samu amsa ko ɗaya ba daga gare ni sai murmushi kawai. Ko da muka tashi da safe ma dai bai fasa son jin musabbabin ciwon ba. Da na ga ya damu sai kawai na ce masa tsautsayi ne ya gitta mana a wajen aiki. Ba dan ya yarda ba ya ƙyale na kawai, kasancewar yau zan koma aiki ni ma sai na bisa muka tafi tare kamar yadda muka saba kafin ya yi tafiya. Yayi Kasim na gama
daidaita fakin ɗin motarsa, wani jami'inmu ya iso wajen ya isar min da saƙon kira daga ofis ɗin Biji. Maganar da jami'in ya zo da ita ne ya saka mu kallon juna ni da Yaya Kasim ɗin. Idanu na janye daga cikin na Yaya Kasim da ya tsatsare inda kallon tuhuma. Da ƙyar na haɗiye yawun da ya tura min a baki don girman ofis ɗin mai kiran nawa na kalla da kuma tunanin menene dalilin kiran. Yaya Kasim da har yanzu idanuwan suke kaina da alamar tambaya na kuma kallo. Ya gyara tsayuwarsa yana mai jiyo min tambaya, "Bilkisu, me yake ɓoye min ne?" Da sauri na girgiza masa kaina, "Wallahi Yaya Kasim, bana ɓoye maka komai, ni ma ban san menene dalilin kiran ba, amma bara na je na jiyo." Ba jira amsar sa ba na bar wajen cikin tafiyar sassarfa, zuciyata sai bugu take da sauri da sauri, don ina ji a raina wannan kiran ba na lafiya ba ne ba, musamman idan na yi dubi da ƙaramin matsayina a hukumar. Ko da na iso sai da na jira aka bani izinin shiga sannan. Wannan shine karan farko da zan shiga ofis ɗin a rayuwata. Ba shi kaɗai ba ne a cikin ofis ɗin, ji ne wani abu ya tsirgar min daga saman kaina har zuwa yatsan kafata. Na aro jarumtar dole na yafa ma kaina tunda ban san menene dalilin kiran ba. Na mika masa gaisuwa cikin girmamawa kafin na zauna inda aka nuna min. Tambayar farko da aka jefa min ta saka ni dago idanuwa na na kalle su ba don na shirya ma hakan ba. Ba firgici ne ya saka na kallon nasu ba, natsuwa ce ta zo min sabanin yadda na shigo a rikice. Don kuwa a nawa tunanin in har akan rikicin da ya faru kwanaki 5 da suka wuce ne, ban ga wani abin kuskure da na aikata a ciki ba. Zamana na gyara na fara amsa musu tambayar su da iya gaskiya ta da na sani. Inda Bilkisu ke amsa musu kowace tambaya kan ta tsaye babu ko digon firgici ko rawar harshe ya saka su kafe ta da idanu. Su kansu iya zallar gaskiyar ta suke gani a saman fuskar ta da furucinta. Sun mata tambayoyi sosai domin sake tabbatar da gaskiyar ta suka sake maimaito mata dukkan tambayoyin da suka yi mata a farko. Abin da ta faɗa daga farko shine ta sake maimaitawa saboda hakan shine gaskiyar ta. Kusan awa 1 da wasu mintuna suka sallama wani na fito, a raina sai juya wannan al'amarin nake yi. Jawad zaune yake a ofis yana aikin duba wasu tulin takardun da ke gabansa. Ya ji nokin ɗin ƙofa. Siririn tsaki ya ja don baya buƙatar kowa irin wannan lokacin. Izinin shigowa ya bayar ba tare da ya ɗago ba balle kallon wane ne. Ƙamshin turaren ta kawai ya bashi amsar wace ce har ta zauna bayan gaishe shi da ta yi bai ɗago ɗin ba. A haka ya amsa mata. "Me kike buƙata?" Ya faɗa yana ci gaba da aikinsa ba tare da ya ɗago ɗin ba. Duk da ta ji haushi sai ta danne abin da ta gani kuma ta jiyo game da kiran Bilkisu da aka yi ofis ɗin Biji ta zayyane masa. Karan farko da ya ɗago kyawawan idanuwansa ya sauke a kan sai dai bai ci komai ba. Duk da tsawon kwanaki kenan tana buri da buƙatar irin wannan kallon daga gare sa saboda ƙwallon da take saka na jawo hankalinsa kanta. Sai ta kasa jurewa don wani irin kwarjininsa ne ya kuma cika mata idanu da gangar jikinta. Ta yi azamar janye idanuwan nata, ƙirjinta na wata irin harbawa. Har lokacin idon Jawad na akan ta, ya ci gaba da kare mata kallon nazari har kusan mintuna 2 kafin ya janye ya maida ga aikinsa. Boyayyen numfashi Rose ta sauke daga can ƙasar ranta, kuma wani daɗi na sake mamaye ta. Don kuwa dai ta san ta gama da taurin kan je kamar yadda bokanta ya sanar mata. In har suka hada ido wannan ƙwallon na idon ta, to lallai ta gama da mallakarsa har abada. Ba kuma zai sake kallon kowace mace ba bayan ita ɗin. Sakanni kusan 20 bai tanka ba kuma bai sake kallon ta ba, da kai ce sake mamaye zuciyar Rose. Ta buɗe baki da nufin yin magana ya miƙe tsaye, bindigar su da wayoyinsa da ke saman tebur ya ɗauka ya tura cikin aljihu blue jeans ɗinsa tare da ɗaukar tab ɗinsa a hannu. "Mu je," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Mun ta da kallon mamaki har ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya fice, dole ita ma ta tashi da hanzari ta bisa. Aurenta tana ayyana cewar yau 'yan wulakancin ne a kansa kenan. Fitowar Ji daga ofis ya daidai da fitowar Bilkisu daga sashen ofis ɗin su Biji, kaɗan ya rage su yi karo. Kasancewar hanyar da ta haɗa shataletalen ofis ɗin ɗaya ce kafin su ƙarasa su hau lifta da za ta kai su ƙasa.
Da sauri na ja baya, ƙirjina na motsawa. Cikin dakewar harshe da ban yi zaton ina da shi ba na ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ban san ka taho ba ne." Kyawawan fararen idanuwansa ya zuba min kansa tsaye kusan sakan 5 tamkar zai cinye ni. Sannan ya janye ba tare da ya ce da ni komai ba, ya raba ni zai wuce. Hakan ya sa na matsa baya na bashi hanya. Tafiya ya fara tare da faɗin, "Biyo ni." Ko kaɗan ban fahimci da ni yake ba, musamman da nauyi ga na garas da ta fito daga ofis ɗinsa a bayana. Wani kallo na ga ta watsa min mai kama da takaicin ta bi bayansa. Numfashi na sauƙi mai nauyi, na shafa ƙirji na daidai saitin zuciyata da ke harbawa da sauri da sauri. Duk da na fahimci kallon da Rose ta yi mani, sai hakan bai dame ni ba, dan ba ta ita nake ba. Ni ma fita ne daga wajen, ina fito ainihin harabar station ɗin domin nufar sashen mu. Ɗi ɗi ɗi, yin bai danna mata kamar yadda ji ya bashi umarni. Duk da na ji hon ɗin, hakan bai sa na fahimci da ni ake ba, saboda idan aka yi dubi da sauran jami'ai irina da ke ta kai kawo a harabar wajen, kowa da hidimarsa. Ke wace irin daƙiƙiya ce da ba kya fahimta ne? Haka yake tunanin zama jami'ar tsaron al'umma? Maganar Rose a tsawace ta shiga dodon kunne na ina gab da shiga lungun da zai sada ni da ofis ɗinmu. Da sauri na jiyo, ido na ya sauka akan Rose da ke huci da jifa na da kallon takaici mai nunin tsana. Duk da na ji zafin kalaman da ta yi amfani da su a gare ni, sai na danne saboda tana sama da ni. A ladabta na ce, "Ki yi haƙuri ma, ban san da ni kike ba." Tsakin Rose ta buga tare da juyawa ta bar ni a wajen. Wani jami'i da ke tsaye kusa da mu ya kalle ni da tausayawa. Dan shi dai yarinyar tunda ta zo station ɗin ɗabi'un ta burge ta suke yi. Ganin ban fahimci manufar Rose ba, sai je yi min fassara akan na bi bayan ta, maybe kira na ake yi. Godiya ne masa kafin na bi bayan ta cikin natsuwa ta san ban iya sauri ko rikita kaina a tafiya ba, ko da kuwa a tsorace nake. A yanzu ma duk da zuciyata na cike da tunani da bakin cikin abin da ta man, ban rikita kaina ba a yayin bin bayansa. Can na hango da jikin wata farar mota mai kyau da ɗaukar hankali, na ci gaba da takawa a natsa gare ta. Ina isa jikin motar, ita kuma tana buɗe gaba ta shige. Hakan sai ya saka ni a duhu don ban san kuma wajen wa zan je ba. Sai ta inda take na ƙarasa ni ɗan risina yanda za ta gani ina faɗin ganima. Kafin ta bani amsa, ƙofar murfin baya na ga ta buɗe, ita da direban na ga duk sun kalli bayansa. Hakan ne ya saka na kallon murfin ta waje nima. Muryar direban ta katse min tunani, "Ki shiga," ya faɗa yana nuna min bayan. Duk da na shiga rudani ga har bayar da ƙirji nake, hakan bai hana ni bin umarninsa ba. Ko da wasa ban kalli waye a bayan ba, na shiga kamar yadda aka umarce ni. Sai da na zauna ne wani mayan kamshi ya samu cikakkiyar damar surɗaɗawa a ƙofofin hanci na. Da sauri ne ƙoƙarin kallon gefe na, gaba na ya faɗi dan ganin wanda ban yi zato ba. Fuskarsa babu alamar wasa kamar yadda na ganta yanzu da muka yi karo. "Sai kin gama kallon na zaki rufe ƙofar ne?" Muryarsa ta dake dodon kunne na babu zato. Kaina na girgiza da sauri ina tattaro busasshen yawon baki na da kyar na haɗiye tare da jawo murfin motar na rufe. Na ma rasa yadda zan fassara wannan al'amarin sam, gashi na yadda na tsinci kaina ya hana mana damar yin nazarin da ya dace da hakan. Bangaren Ras da Gimba kuwa mamaki ne fal a rayukansu. Gimba shaida ne akan bai taba ganin Ras ta shiga bayan mota ba kusa da bai ma taba bata wannan damar ba ko da a fuska ne. Idan har kaga wani ya zauna a kusa da shi, to lallai sai dai cikin su Aliyu ne. Amma yau abin mamaki, sai gashi shi da kansa ya sa hannu ya buɗe ma yarinya karama murfin mota, ya kuma ba ta lasisin zama a gefensa. Anya kuwa, ya ayyana akan labbansa yana mai satar kallonsa ta miro. Ita kanta Ras a kome take da mamaki, ita duk zatanta wani abin zai saka yarinyar bata kawo komi a ranta ba. Wannan abar zuwan jiya hukumar su har tana da lasisin shiga cikin su ba, balle har ma ta shiga motar da bas yake ciki a kusa da shi ma. Shi da kansa ma ya bata lasisin zaman, abin da ita bai taɓa bata fuska ba akai ba. Ko zaman gaban motar da yake masu ya ga dama yake barin ta ko da ta so hakan kuwa. Idan ko bata manta ba, wannan ita ce shekara ta 7 cif tare da shi tana aiki a ƙarƙashin group ɗinsa. To me hakan ke nufi? Ta yi tambayar a zuciyarta. Shi kansa Jagwata mamakin kan nasa yake yi, amma da yake shi kogi ne babu mai gane gabansa balle bayansa, sai bai nuna koda a fuska ba. Hasali matan da suka fice daga station ɗin kansa na doke ne yana danna tap. Da alama wani abin yake, sai dai kamshin turaren Bilkisu duk ya addabi hancinsa. Kowa da abin da yake kisimawa a cikin ransa. Har suka iso inda yake buƙata. Yin bai samu waje ya fakin, babu wanda ya yi yunkurin buɗe motar a cikinsu. Balle ai tunanin fita, duk suna jiran umarni daga gare sa. Shi ko ya buris tamkar bai ji motar ta tsaya ba, sai faman da nan nansa yake ci gaba da yi a tap din. Sosai zaman ya gundure ni, ba kuma ya jawo hakan ba sai matsuwar da zuciyata ta samu saboda kusancin da na samu da shi tare da lokaci mai tsagi da hakan bai taɓa faruwa ba. Da gefen ido na sace kallonsa, sayen yake da wandon jeans kalar blue, sai t-shirt fara ta kwantar a jikin lif. Dan yanzu yanda ƙirarsa ta bayyana ta cikakken mutum mai motsa jiki kawai ya isa baka amsar. Dogon hannu gare ta, amma ya tattare shi sama ya koma iyakar gwiwar hannu.
Sai agogon fata baki mai azabar kyau a tsintsiyar hannunsa daga shi da gashi ke kwance na alamar jin daɗi. Na sauke idanuwa na bisa yatsansa da ke takalar tab ɗin. Sanye yake da zoben azurfa mai tambarin stone babba tamkar diamond. Da gani ka san zoben zai yi tsada ko da ba a faɗa maka ba. Gimba, ka tabbatar nan ne wajen? Maganar sa ta katse min dogon nazarin da na tafi babu gaira babu dalili. I wallahi basu nan ne, kuma wannan shine daidai lokacin da a kullum yake zuwa cin abincin safe shi da abokin nashi. A yanzu haka kuma ina da tabbacin abokin nasa na cikin wajen. Nan da mintuna kalilan zai iya fitowa. Uffan bai ce ba, ya kuma ci gaba da sabgarsa tamkar ba shine yayi tambayar da aka bashi amsa ba. A fuska dai bai yi kama da muskili ba, abinda kawai na fassara halayyar wannan mutumin shine dan wulakanci ne lamba ɗaya kuwa. Babu wanda ya sake magana tsawon wasu mintuna, ban san me sauran suke ba. Ni dai ina takure ne jikin ƙofa, idona a waje, ina kallon shiga da fitar mutanen da ke fitowa a cikin wajen cin abincin restaurant. Kasantuwar gilashin motar mai duhu ne, na san babu mai ganin mu sai dai mu mu gansu. Hakan ya saka ni baje idanuwa na nake kallon komai daki daki. Yau bas gashi nan ya fito, Gimba ya faɗa da sauri yana nuna ƙofar shiga da fita na gidan abincin. Ni dai kallon wajen na shi kan ko motsi bai yi ba, bai kuma dago ya kalli abin da direban ya nuna ba. Sai cewa da ya, "Rose, ki bi wancan mutumin, duk yanda zaki yi ki yi magana ta shiga tsakaninku. Magana kuma irin wadda za ta iya zama mai kusanci." "Okay boss," ta amsa da sauri tana buɗe motar ta fice. Sai lokacin ne na ga ya ɗago kansa ya kalli wajen ba tare da ya sauke gilashin motar ba. "Gimba, ka tabbatar ka ɗauke su a hoto mai motsi?" Yayi maganar idonsa a kansu. Sauran amsawa direban yayi tare da buɗe motar ya fice da sauri. Gabana ya faɗi dan ganin an bar ni daga ni sai shi a motar. Sai dai na yi ƙoƙarin kamewa gudun kar na zub da darajata da aka san ɗiya mace mai tarbiyya da ita. Kallon su na ci gaba da yi kamar yadda shi ma na fahimci hankalinsa na kansu. Muna kallon Rose ta bigi saurayin da ya fito daga wajen cin abincin yana latsa waya, wayar hannunsa ta faɗi, kusan a tare suka duka domin ɗauka. Bakin Rose ɗin na motsawa, sai dai mu ba ma jin me take faɗa ba. Saurayin ne ya murmushi suka miƙe tare bayan ita ta samu nasarar tattara wayarsa da ta tarwatse a hannunta. Magana yake mata tana bashi amsa da murmushi saman fuskarta, sai dai shi ma ba ma jin sa. Ta mika masa wayar tana faɗaɗa murmushin fuskarta tamkar yadda shi ma yake faɗaɗa nashi. Bai amshi wayar ba, sun dai ci gaba da magana, sai kuma muka ga suna ƙyalƙyata dariya a tare. Hanya ya nuna mata alamar su je, babu musu ko ta ba umarninsa. Tana gaba yana biye da ita har wajen wata blue ɗin mota, shine ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan shi ma ya buɗe ya shiga sashin mai tuƙi. Muna ta kallon sa har suka bar harabar restaurant ɗin. Numfashi ya sauke a hankali yana ɗauke idanuwansa daga wajen, hakan ya saka ni ma sauke nawa a ɓoye. Ina gyara zama cikin alamar takura, addu'a ta da fata na bai wuce direban ya dawo cikin motar ba ko na samu sauƙi. Babban fata na kuma ya ce na koma gaba inda Rose ta tashi, sai dai har tsawon mintuna 5 da barin su Rose gidan abincin bai ko motsa ba balle ya kalle ni. Sai ma kansa da ya kwantar jikin su ta lamshe idanu. Ƙil ƙil tab ɗinsa ta yi motsi alamar shigowar saƙo, bai motsa ba. Hakan ya sa mamaki ya kama ni. "Ɗauki ki duba me ta ce," ya faɗa ba tare da ya motsa ba. Gabana ya faɗi dan na dai fahimci da ni yake kuma yana nufin tab ɗin tasu zan ɗauka. Ganin bai sake magana ba ne ya saka na kallon sa a dadarin na ce, "Da ni kake sa?" "A'a, da kaina nake," ya faɗa a daƙile. Kafin ma ya rufe baki na kai hannu na ɗauki tab ɗin da ya ijiye a tsakiyar mu. Gabana sai wata irin faɗuwa yake tamkar zan haɗiye zuciyata a cikin bakina. Madannin na danna ta kawo haske, wani haɗaɗɗen hotonsa ya bayyana. Duk da son kallon hoton da na ji ya tsarga min, hakan bai sa na tsaya ba. Sai ma mamakin ganin babu lock a jikin tab ɗin ne ya kama na ja hoton yayi sama kawai, a take app da yawa suka bayyana. Baza ido na shiga yi wajen neman message app, da ƙyar na tsaye da hankalina na gano sa. Ina buɗewa kuwa da sunan Rose na fara cin karo. Na buɗe saƙon nata, abin da ta turo bai shige kalmomi 50 ba. Bas ya buƙaci Nabisa, duk abin da ake ciki za ka ji daga gare ni. Cikin ɗan rawar baki na karanto masa kamar yadda ta rubuto da harshen Turanci. Bai motsa ba, bai kuma tanka mana ba. Hakan ya sa na ajiye tab ɗin ina mai satar kallonsa. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya jeho min tambaya, "Ya sunanki?" Ikon Allah, na faɗa a raina kafin na bashi amsa da Bilkisu Adam Makaho. Yanda ya buɗe idanu da sauri a kaina ba ƙaramin firgita ne ba, bayan idanuwan sama har saka tsigar jiki tashi ya dasa min. Ban san me ya bashi mamaki ba, sunan nawa ne ko kuwa na babana ko kuwa makahon da na ambata a ƙarshe. Ban san amsar ba, bani da ƙwarin gwiwar tambayarsa kuma. Tsawon minti 1 da sakanni yana kallo na kafin ya janye idanuwansa yana motsa baki tamkar mai son cewa wani abu. Ni dai ta da ido nake kallon sa shi da jin kansa.
Bai ce da ni komai ba, ya buɗe motar ya fita. Ajiyar zuciya na sauke don fitar tasa sai na ji kamar ya bani wani katon filin cin kare na babu babbaka ne. Ko sai an fiddo ki, furucin sai da kikan kunne na. Da azama na buɗe murfin na fice ni ma gani ne ya wani zubo min idanu, ban san me yake nazarta daga gare ni ba. Sai jefa ni a rudanin zuciya da na takurar kaifin idonsa da yayi. Hakan ya ja ni ƙasa da kaina don ba zan jure kallon ba. Takunsa kawai na ji alamar ya matsa daga kusa da ni. Na saci kallonsa sai na ga yana ƙoƙarin ciro abu daga cikin but ɗin motar da ya buɗe. Nufonin da ya ne ya sa na yi saurin ɗauke ido na, ya miƙo min farar kwat ta mata da tsayin ta zai iya kaiwa gwiwa. Ban musa ba na amsa, sai dai ina buƙatar ƙarin bayani. Saka, ya faɗa yana wuce ni. Sosai nake ta mamaki na warware rigar na saka a jikina saman yunifom ɗin da na sanya. Sai ya zama rigar ta ɓoye bayyanar ni wace ce. Bakin wandon kawai ake iya gani ta ƙasa, daga sama kuwa farin baby hijab ɗina ne ya bayyana. Sai rigar ta fidda min da wani tsari daban da ya bayyanar da sirrantaccen kwarjini na da wasu ke iya ambata da kyawu. Bai ce min komai ba, ya gaba na bisa a baya, don zuwa yanzu kam na fara fahimtar halayyarsa da hanyoyin maganin zama da shi. Sai da muka gabato shiga ƙofar wajen sannan ya tsaya muka daidaita tafiya. Ƙasa ƙasa na son kayan muryarsa yana magana, ki kula sosai sannan ki tabbatar da yanayin ki ya canza tamkar muna da dangantaka. Idan kika min shirman da aiki na ya buɗe, lallai sai kin yi nadamar hakan. Sosai maganganunsa suka tsargar min zuciya, don kuwa ban gama fahimtar ma'anarsu ba balle manufarsu, har muka karasa shiga wajen. Wajen yayi bala'in haɗuwa. Daga gani ka san masu abokan magana a aljihu ne kawai ke da hurumin shigarsa. Nan da nan aka yi mana tarba da mutuntawa, yadda ya ƙawata fuskar sa da murmushi ne ya ɗaure kai. Hakan ya sa ni ma aro irin basajar tasa na yafa ma kaina ina murmushin. Ɗaya daga cikin yaran wajen ne ya nuna mana wajen zama. Bayan mun zauna yake tambayar mu ko me muke buƙata. Bas ya juyo yana kallo na, fuskar sa shimfiɗe da wani murmushin da ya kusa zauta ne. My princess, me kike buƙata? Wata masifar harba zuciyata ta yi, kaɗan ya rage ban fallasa ba. Ne azamar haɗe zuciyata da ke niyyar fitowa ta baki saboda salon da ya yi amfani wajen kiran sunana da yanayin fitar sautin. Da ƙyar na iya daidaita kaina ne wani farin da ban san na iya ba da idanu ina wani narke murya na ce, duk abin da ka zaɓa mana yayi, mai king. Ɗauke idon sai daga kaina, har zuwa yanzu fuskarsa ɗauke da murmushin da ya fidda lautsar dimples ɗinsa masu ɗaukar hankali. Ya duba ya ɗin yana bashi umarnin ya bashi list ɗin abin da suke da shi ya duba. Da girmamawa ya amsa yana barin wajen. Saurin yin ƙasa ne da ido na ganin ya maido kallonsa gare ni, murya ƙasa ƙasa ya ce, ina sake gargaɗin ki a karo na biyu. Kaina an jijjiga masa ina saurin gyara yanayi na. Sallama wata matashiyar budurwa ta yi mana saɓanin wanda ya zo ɗazun. Sanye take da yunifom ɗin wajen ita ma, cikin girmamawa ta ijiye gorar ruwa biyu da kofuna da ke saman tire ƙarami kafin ta miƙa masa ɗan littafi da ke a hannunta. Amsa yana duba tare da yin alama da pin ɗin da ta haɗa masa da shi akan duk abin da muke buƙata. Bai fi sakan 15 bai miƙo min littafin yana faɗin, duba yayi. Amsa na yi ina kuma matse natsuwa ta ne nazarin duk abin da ya zaɓa ɗin kafin na ɗago. Ina murmushi cikin salon da ban san na yi ba, na ɗaga masa gira ɗaya da juya ƙwayar ido na kaɗan alamar yayi. Idanuwan sai lumshe tare da buɗewa a lokaci ɗaya yana sakin wannan lallausan murmushi da ya fi na ɗazu. Inna lillahi na iya ambata ina sauran mai da fitsarin da ke neman kubce mu. Tana barin wajen ya kalle ni da sauri, murya ya rage ƙasa sosai, wanda yake nesa da mu zai ɗauka soyayya muke yi. Maganar da ya faɗa min ce ta saka ni jinjina masa kai da sauri. Ina kuma murmushi ba don tana da alaƙa da murmushin nawa ba ne, sai don kai barin murmushin akan fuskar tawa ya zama tilas saboda kiyaye gargaɗinsa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.